A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, a wannan ma'aikata tamu da take da haƙƙi wajen tantancewa da kuma bibiya na ayyukan da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ƙananan hukumomi 44 suke aikatarwa a wannan jiha. Wannan sati na biyu na watan Afrilu na 2025, wannan ma'aikata ta samu ziyartar duba ayyuka a ƙananan hukumomi guda 10. Wannan ƙananan hukumomi guda 10 su ne: akwai Garin Malam, inda muka duba ayyukan wannan asibiti na Garin Malam wanda mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗaga likafarsa daga ƙaramin asibiti da aka sani da na shaka tafi zuwa babban general hospital. Sannan muka yi tattaki daga nan muka je garin Tiga a ƙasar Bebeji, shi ma muka ga irin gyara da mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale aka fara gabatarwa wannan asibiti. Daga nan muka shiga ƙaramar hukumar Rano, muka duba katafaren a 5 km road nan wanda kamfanin Gerawa Construction yake aiwatarwa a madadin gwamnatin jihar Kano. Sannan muka shiga ƙaramar hukumar Kibiya, kuma muka ga yadda wannan kamfani still na Gerawa yake ci gaba da wannan ayyuka na 5 km da mai girma gwamnan jihar Kano ya amince ake gabatarwa. Daga nan muka yi tattaki muka wuce ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, muka shiga muka ga yadda mai girma gwamnan jihar Kano yake gyaran katafaren asibitin nan na da ke cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Daga nan muka shiga babban ɗaya daga cikin manyan birane uku na Amana City, wadda mai girma gwamnan jihar Kano yake ci gaba da ƙawata shi baya ga assasa shi da jagoran mu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yayi, inda muka duba yadda ake daɗa sabunta manya-manyan tituna da suke cikin wannan birni. Alhamdulillahi, wannan mun ziyarce su a ranar Talata da ta wuce, kuma abubuwan da muka gani sun burge mu matuƙa ƙwarai da gaske. 'Yan kwangila suna ƙoƙari yadda ya kamata, kuma gwamnati dukkanin 'yan kwangilolin nan da muka bi babu wanda yake gwamnati ta riƙe masa haƙƙinsa ko kuɗinsa. Gwamnati ta ci gaba da ba su haƙoƙinsu, shi yasa kowannensu yake side yake ayyuka yadda ya kamata. Kuma 'yan gyare-gyaren da muka hango a wannan rana ta Talata mun sanar da su, wadda muka tashi komawa dubawa za mu ƙara bibiya mu ga yadda aka gyara su. Alhamdulillahi, a ranar Alhamis, baya ga wannan ƙananan hukumomi shida da muka ziyarta, ranar Alhamis mun ƙara tattaki mun tafi ƙaramar hukumar Tarauni, inda ake titin nan da ya taso daga Unguwa Uku 'Yan Awaki zuwa Limawa Junction. Daga nan muka yi tattaki muka wuce ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Ƙaramar hukumar Ɗanbatta mun je babban general hospital da yake cikin garin Ɗanbatta, inda ake gabatar da total general renovation na gabaki ɗayan asibitin. Daga nan wannan hukuma tamu ta yi tattaki ta tafi garin Fagwalawa a ƙaramar hukumar Ɗanbatta. Nan ma muka ga yadda ake daɗa ƙawata asibitin Fagwalawa, ake gyara shi, ake kuma ƙara masa structure don alfanun al'ummar wannan yanki. Kuma daga wannan ƙaramar hukuma ta Ɗanbatta muka yi tattaki muka wuce ƙaramar hukumar Gari. Daga Gari muka shiga muka kalli 5 kilometers da ake yi. Daga ƙaramar hukumar Gari muka yi tattaki muka tafi ƙaramar hukumar Makoɗa, muka je garin Koguna, muka duba wani titi da ake yi na 2.5 kilometers. Alhamdulillah, wannan su ne ƙananan hukumomi guda 10 wadda muka ziyarta a wannan sati na biyu na watan Afrilu tun bayan hutun sallah da muka dawo. Wadda kuma wannan ma'aikata tamu ta daɗa jan ɗamara da yardar Ubangiji, sati na uku da za a shigo za mu ƙara halartar ƙananan hukumomi guda 10. Za kuma mu tabbatar a kowane wata mun je kowace ƙaramar hukuma, mun kuma bibiyi kowane aiki don tabbatar da cewar ingancin da mai girma gwamnan jihar Kano yake so a tabbatar don alfanun al'ummar jihar Kano an tabbatar da shi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.